بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 27 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alkur'ani mai girma wanda yake gudana a wannan masallaci na Hausawa Road, unguwar Mai Samari, Malali, a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Wanda a yau ne insha Allahu ta'ala za mu karkare wannan karatu da muke gabatarwa a cikin watan Ramadan. Ba wai mun daina karatun tafsirin Alkur'ani mai girma ba, a sai don karkarewa tun daga azumi na biyu da muka fara a wannan masallaci mai albarka, wanda za a yi hutun sallah. Insha Allahu ta'ala, idan Allah ya kai mu zuwa bayan sallah, za mu ci gaba da karatu na majalisi kamar yadda aka saba bi iznillahi ta'ala. To, bayanin da zan gabatar a dunkule kafin malamanmu su ƙaraso shine summary, wato talhis na ababen da muka karanta a cikin suratul talaqi da kuma suratul tahrim. Domin a wannan darasi mun karkare sura guda ɗaya, suratul talaq, da kuma mun shiga suratul tahrim, muka tsaya a aya ta 6. To, amfanin karatun shine aiki da abin da aka koya. Shi yasa a yau muka ce kawai za mu tuna ma 'yan uwa mu tattara darussan da muka koya a cikin waɗannan kwanaki 27, saboda ya ƙara zama a cikin zukatarmu, mu koma daga duniyan karatu mu koma duniyan aiki. Shi ne za mu gabatar insha Allah a taƙaice. Daga nan sai wasu bayanai, sai kuma sanya albarka daga bakin malamanmu insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka sani, suratul talaq da muka karanta ta koyar da mu abubuwa kamar haka. Na farko shine taqwallahi. Suratul talaqi ta koya mana tsoron Allah, kuma tsoron Allah hiyal makharaj al-asasi, shine mafita ga duk wani musulmi da yake neman tsira duniya da lahira. A bisa ayat da Allah ya ce, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yace Allah madaukakin sarki ya bayyana wa man yattaqillah, ittaqullaha, a cikin wannan suratul talaqi da muka karanta, ba dan komi ba sai dan iltizam bil ahkami shar'iyya, saboda Allah ya lazamta mana hukunce-hukunce na shari'a da kuma ya bayyana mana tafrijul humum. Duk wanda ke neman mafita daga kangi da yake ciki, to tsoron Allah shine mafita. Kamar yadda a yanzu al'ummar Najeriya babu abin da muke buƙata sai dai mu ƙara jaddada tsoron Allah, kamar yadda muke neman mafita a hanyoyi mabambanta, a yanayin rayuwa mabambanta. Na biyu shine sura ce da ta tattauna akan alaƙar miji da mata, inda Allah ya ce, mala ya ce, wa man yattaqillaha Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sa mai dama ko da zai rabu da matarsa ya yi saki na sunna. Domin sura ce da ta koya mana alaƙa da mumini da matarsa, da kuma idan zai saki matarsa ya yi saki yadda Allah ya shar'anta. Domin shari'a, zaman aure ba al'ada ba ce, zaman aure ibada ne, kuma Allah ne wanda ya shimfiɗa mana yadda za a zauna tsakanin miji da mata. To shi yasa saki da muka ji a cikin suratul talaqi, shi ma akwai dokoki da Allah ya shimfiɗa, ba haka kawai kowa zai yi saki ba. Shi yasa Allah ya ce a kiyaye dokokin Allah. Duk wanda kuma ya kiyaye dokokin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi ta inda baya tsammani. Idan ya rabu da matarsa, amma wurin rabuwa ya kiyaye dokoki na Allah, ya yi saki a bisa sakin sunna, ba sakin bid'a ba. Dan cewa ta idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Har muka ji ire-iren saki na bid'a. To idan mutum ya kiyaye dokokin Allah, ko da ya rabu da matan, da ikon Allah, Allah zai kawo masa mafita, ya musanya mishi da wacce ta fita, ko kuma daga baya kuma su dawo su ci gaba da zaman aure. Na biyu, na uku shine ri'ayatu huququl mar'a. Surar da muka karanta ta nuna mana matukan kulawa da haƙƙin mata wanda ya kamata maza su yi, domin wasu da yawa daga cikin maza suna azabtar da mata, suna cutar da su, suna wahalar da su. Daga ciki shine idan miji ya saki matarsa, kawai sai ya kore ta daga gidan kai tsaye, bayan Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. To Allah ya ce kada ku kori matanku, ku fidda su daga gida in kun sake su, su zauna a cikin gidansu su yi idda. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Su ma matan su ma su zauna a cikin gidan. Duk yadda miji yanayin rayuwa ta kai rai ya ɓaci, dan ba a saki sai in rai ya ɓaci, to kada ta kwashe kayanta ta tafi gidansu. Duk wannan sura ya koya mana haka. Sannan surar ta koya mana cewa lallai idan miji ya ce ya dawo da matarsa, iyaye ba su da ƙarfi, ba su isa su ce wa wannan mijin cewa matar nan ba za ta dawo ba. A matarsa ce, matuƙar tana lokacin iddanta, iddanta bai ƙare ba. Shi yasa Allah da komai ya gama sai ce ku ji tsoron Allah, tilka hududullah, waɗannan dokokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Na huɗu ya ce at-taysir war qudra al-maliyya. Surar ta koya mana cewa lallai tsakanin miji da mata kowa ya ciyar da abin da Allah ya hore mishi. La yunfiq du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Malam ya ce wannan gabar kuma a cikin surar ta koya mana cewa wada'atis sura mizanan adilan lil infaqi alal mutallaqati wal murdi'at. Sura ta koya mana lallai in ka saki matarka, still tana karkashi, in ba saki uku ba ne, to ciyarwanta da kula da ita yana wuyanka. Sannan hatta matar da take shayar da ɗanka, ko da ba ku tare, haƙƙi ne ka ɗauki nauyin kula da wannan ɗan, wanda har Allah ya ce idan har tana buƙatan sai an biya ta ta shayar da wannan ɗan, to ka biya ta. Sannan talaka kuma an ce ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya hore mishi. Sai gaba na huɗu, wanda shine na kusa da na ƙarshe a cikin wannan sura, ya ce at-tahdhir min aqibati mukhalafatu amrillah. Shine Allah ya tsoratar da mu cewa ƙarshen duk wanda ya saba ma Allah. Surar ta koya mana labarin mutanen da suka gabata ko alqura wal umamul lati atat an amri rabbiha wa rusulihi. Sai Allah ya ce me? Fa hasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukra. To malaman tafsiri suka ce duk abin da Allah ya kawo tarihi na al'umman da suka gabata, ya ce kuma sai ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. To ana nuna mana fa mu ma a yau in muka yi irin wannan, to Allah zai iya mana kwatankwacin abin da ya ma waɗancan. Duk da Allah ya alƙawari ba zai halakar da wannan al'umma ba har ila qiyamis sa'a. To amma a ɗaiɗaiku da wasu ɓangarori Allah yakan jefo azaban shi kala kala, wanda ko da ba kai ka jawo ba, ta yiwu in ta zo, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sai surar ƙarshe da muka tsaya a kanta ita ce suratul tahrim. Suratul tahrim ta fara mana ne da jan hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da haramta ma kansa abin da Allah ya halatta mishi. Ba don komai ba, saboda me? Tabtaghi mardata azwajik. Saboda Annabi yana son ya kwantar da hankalin matansa.
Wanda Allah ya nuna mana cewa ashe duk abin da za ka yi, ka tabbatar a gidanka, kar ka yi abu don ka daɗaɗa wa matanka, kuma alhali wannan abin kuma ya halatta gare ka don neman yardansu. Domin su mata duk abin da za ka musu ba yadda za a yi su yadda da kai 100%. Domin duk abin da ka musu lokaci bayan lokaci, musamman idan ka ce za ka ƙara mata aure, za ka ƙaro kishiya, to a yau ka zama maƙiyinta, ka zama maci amana, ka zama munafiki da sauransu. Wanda har muka yi maganan cewa lallai yana daga cikin ladubban da ya kamata mata su yi haƙuri. Allah ne ya ɗora wannan, Allah ne ya hukunta haka, ba maza ba ne suka hukunta. Allah ne ya tsara rayuwarmu, ya halicce mu, ya ɗora mana tsarin yadda za mu yi rayuwarmu. To lallai kuma idan za mu yi wannan rayuwar, to dole mu bi tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa mana wajen yadda za mu bauta mishi. Allah ne ya ce a auri bibbiyu, uku uku, huɗu huɗu. Idan ba za ku iya adalci ba, to ku tsaya ma guda ɗaya ko abin da kuka mallaka na bayi. To surar ta koya mana cewa kada mutum ya haramta ma kanshi abin da Allah ya haramta mishi. Min ta'amin aw libasin aw alaqat mahabba. Shin abincin da zaka ci ne, duk abin da kuma kai rantsuwa akai kace ba za ka yi ba, ka haramta ma kanka. Sai surar ta kawo mana darasin da muka ɗauka a ciki shine me? Idan ka yi rantsuwa akan wani abu, sai ka ga cewa wannan abun kuma shine maslaha gare ka, to za ka dawo ka yi me? Sai ka zo ka yi kafara. Wanda muka ji kafara shine za ka ciyar da mutum 10, ko ka yi tufatar da mutum 10, ko ka yi azumi na kwana 3, wanda shine kafaratu aymanikum idza halaftum, shine kafarar rantsuwanku idan kun yi rantsuwa. Har Allah ya jawo hankalinmu ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsarantsanku, kada ku zamto kuna yawan rantsuwa, kuna yawan rantsuwa, wallahi tallahi, wallahi ni kaza. A'a, bai da kyau, domin duk abin da ka shigo da Allah a ciki har kai rantsuwa, to ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya sa mu dace. Sannan surar ta koya mana al'amana fi hifzi asraril buyuti. Lallai wajibi ne miji ya kiyaye sirrin matarsa, mata ta kiyaye sirrin mijinta, domin wurin da wa id asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Wannan malamai suka ce kamar yadda muka ji a cikin duk wannan kwanaki da muka karanta cewa abu ne ya faru tsakanin annabi da matarsa, daga shi sai ita, a matsayin ta riƙe wannan sirrin, har ya haramta ma kanshi bai wasa ko ya ce ba zai sake takanta ba. Sai gashi kuma ita wannan matar tashi sai ta gaya ma wata cikin matansa. To kaga ko da kana da mata ɗaya, biyu, uku, to lallai muka ce malaman tafsiri suka ce yana da kyau ka kiyaye sirrin tsakanin kai da wannan da wancan. Kada ka ɗauki maganan wannan ka kai wurin wancan, kada ka ɗauki maganan wancan ka kawo wurin wannan. Dole ne mata ta riƙe sirrin mijinta, dole ne miji ya riƙe sirrin matarsa. Wannan yana daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya a cikin zamantakewan auratayya wanda yake gudana tsakanin ma'aurata. Sai na uku a ayar da muka tsaya a kanta shine ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga wata wuta, wanda wannan wutar waquduha an-nas wal hijara, makamashin wannan wutar mutane ne da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun, mala'ikun da suke kula da wannan wuta, suke gadinta, suke kula da ita, mala'iku ne ghilazun shidad, ai masu ƙarfi, kaurara, masu ƙarfi, kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba ma Allah cikin abin da Allah ya umarce su, kuma suna bin umarnin da Allah ya ɗora musu. Shine sai malamai suka ce wannan gabar ayar, kamar yadda muka ji, mun ji bayanan su Ibn Qayyim da magabata na ƙwarai tun daga sahabban Annabi zuwa tabi'ai, yaya mutum zai kiyaye iyalan shi, ya kare kansa daga iyalan shi da matansa daga shiga wuta? Shine dole ya koyi ilimin addini, dole ya koya wa matansa ilimin addini, dole ya koya ma 'ya'yansa ilimin addini, dole ya kula da cin 'ya'yan nan, ya kula da cin iyayen, Ya kula da tufatar da su, ya kula da abokan da suke mu'amala da su, ya kula da duk wasu mu'amala da haƙƙoƙi na 'ya'ya da iyalai. Wannan a haka ne Allah zai kare mutum daga shiga gidan wuta. Shine malam ya ce surar ta koya mana daurul ab awir ra'i la yaqtasiru ala tawfiril ma'kul wal mashrub. Abinda iyaye za su buga, tasirin iyaye dangane da kare kawunansu daga iyalansu daga wuta, ba wai ya taƙaita ba ne kawai ga abinci da tufafi da abin sha. A'a, lallai wajibi ne mu kula da janibin tarbiyya, domin da yawa daga cikin iyaye a yau ba su san cin 'ya'yansu ba, ba su san shan 'ya'yansu ba, ba su kula da haƙƙin matansu. To kaga duk ɗan da baka kula da shi ba, baka ciyar da shi ba, baka tufatar da shi ba, to yana da wuya ka bashi umarni ya saurare ka. Domin akwai wata hikima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadul ulya khairun min yadis sufla. Shine wanda yake badawa, wanda ke ɗaukan nauyinka, ya yi ma kaza, ya ce yi nan, zo ga wannan, yi kaza, to yana da wani daraja a wurinka, yana da wahala ya ce ka yi ka ce ba za ka yi ba. To amma sai uba bai san inda ɗan shi ke kwana ba, bai san ya yaron shi ke cin abinci ba, makarantar 'ya'yan shi bai san ya suke yi ba, matarsa su ke yin abin da za su yi, ta yi wankau, ta yi kaza, ta ciyar da kanta. Alhali kuma an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Me yasa Allah ya ce namiji shine qawwami? Shine ta ɗaukan mas'uliyya, ɗaukan ɗawainiyar iyalan nan, wanda yakan yi da dukiyar shi, da kansa, da ƙwaƙwalwarsa, da duk wani abin da ya shafe shi. Wannan shi ya kai mu gabar da a halin da muke ciki a yanzu tarbiyya ta lalace ta inda baka tsammani. Su waye suka jawo? Iyaye ne. Shi sa na faɗa a cikin karatu, ba wanda zai tashi ya ce ai shugabanni sun lalata mana tarbiyya. A'a, daurin iyaye daban, daurin shugabanni daban. Ba shugabanni ne suke zuwa su zauna a cikin gidajen mu a unguwanni ba. A'a, daga uwa da uba ake fara, a samu ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, ga gidan wane, ga gidan wane, shi yayi constructing, yayi forming mai unguwa. Daga unguwa, layi na Hausawa Road ne, akwai layin kaza, akwai layin kaza ko sai ya haɗa, akwai locus, akwai unguwan shekara, akwai state locus, federal locus, sai ya haɗa village, sai aka ce unguwar Malali. Eh, to kaga ashe gidaje ne. To kowa in ya kula da haƙƙin da Allah ya ɗora mishi a cikin gidansa, to kyawawan yara za su fito su yi mu'amala da kyawawan yara masu tarbiyya, sai ga al'umma ta zauna lafiya. Amma wancan bai kula da nashi ba, sai wancan ya sako nashi, wancan kuma ya kula da nashi, to dole a samu me? Dole a samu matsala. Shi yasa babban matsalar da muke ciki yanzu a Najeriya matsalar tarbiyya ne. Saboda duk wanda ka bashi ilimi, ka sa mai tsoron Allah, yana da wuya ya lalace sai wani ikon Allah. Shi yasa malamai suka ce, malaman psychology suka ce, hatta a cikin gayu wanda suke shaye-shaye suke ɓanna, in ka lura da kyau ka kalla, zaka ga wanda ya taɓa yin islamiyya ya gudu ya daina, da wanda shi bai taɓa zuwa islamiyya ba, a cikinsu wanda ya taɓa yin islamiyya sai kaga ya fi saurin shirya, saboda akwai alamun tsoron Allah. Domin shi ɗan adam idan akwai tsoron Allah a zuciyarsa, to yana kare shi daga faɗawa cikin duk wasu abubuwan da Allah ya hana baya so. To shi yasa a wannan gabar ne muka tsaya a cikin suratul Tahrim aya ta 6, wanda idan Allah ya kai mu, kamar yadda na faɗa da farko cewa ba wai mun karkare karatu ba ne. A'a, mu tarbiyyar da Malam Nuruddin Mujahid ya dora mu akai, Markaz Ta'limul Kitabi was Sunna ala fahmi salafi salih, shine yanzu an karkare karatun Ramadan ne. Bayan sallah kuma muna da karatun majalisi a nan wanda ake gabatarwa ranakun Litini da ranakun Juma'a, wanda Malam Bisalam yake gabatarwa. To duka wannan karatukan za a dawo a ci gaba. Kuma ina jawo hankali al'ummar wannan unguwa, musamman matasan wannan unguwar. Malam Awwal Lawal Nas, akwai ƙalubale sosai a kanka da su Malam Ibrahim. Kwanakin baya mun fara tattaunawa, matasan da suka gudu suka daina gafa islamiyya nan, ga ta nan Malam Usman, amma da yawansu ba sa zuwa. Tun suna 'yan ƙananan suka daina zuwa, yanzu har sun girma, sun balaga, sun balage, suna ganin sun yi nauyi da su je su zauna da 'yan ƙananan ƙannansu a cikin aji. To mun fara zama da su akan cewa to ya za a yi, ba matsala ko da baka shiga islamiyya ba, sai a buɗe karatun dare ko a masallaci ne so ɗaya a sati. Abin da ka rasa a can, to ka zo ka ci sa a nan. Malam Awwal da Malam Ibrahim, a ɗauko wannan tsarin, domin babu al'ummar da take ci gaba in babu ilimi. Kuma idan kun lura, ga iyayenmu a nan a zaune, babban ƙalubalen da wannan unguwar tamu Muka fuskanta shekarun baya, me ya jawo mana? Wallahi masallacin nan ne da makaranta, karatun da ake yi ne. Domin wannan karatun da ake yi, da yawa ba sa so a kira sunan Allah, ba sa so. In ba ku manta ba, wannan masallacin an ƙona shi ya kai sau biyu zuwa uku, wanda a dalilin wannan masallacin, a dalilin wannan unguwar, da yawa daga cikin unguwanni a da a wannan unguwar ba mu zaman lafiya. Amma alhamdulillah a yanzu ba na yawa. A ina jawo hankali mutuna ni'ima ne. Yawa, idan Allah ya maka ni'ima, to ka tuna ni'imar da Allah ya maka. Ni'ima ne. Na fahimci maganarka. A na fahimta, na fahimta. Ina tuna mana ne ni'imar da Allah ya yi mana a wannan unguwar, domin albarkan wannan unguwar da Hausawa Road ta shahara aka santa, wallahi karatu ne, ba komi ba ne. Ina tuna wa matasan unguwarmu ne, ba yadda za a yi a ce wasu daga wata unguwa ke zuwa suna cin moriya, amma su ba su a cikin tsari, ba su a cikin tsari. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Yanzu ku kalla iyayen nan namu, su nawa suka rage? Ina Malam Umar? In Malam Umar na nan shine kenan. In muka ɗauko tun daga nan gabas, Malam Ayuba ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Shi sa muke amfani da wannan dama mai musu addu'a, saboda rana ne na rufewa, rana ne na karatun Alkur'ani da tunawa da mazan kware bayan Allah da suka taimaka mana, wanda har muka kafu zuwa yau. Alhaji Malam Abdullahi, wanda ya karantar a wannan masallaci, abokin malam ne, Allah ya mai rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Mu dawo gidan baban Shola, shi ma dattijan ƙwarai ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. In muka dawo muka tsallako ga gidan Malam Musa, ya rasu shi ma. Malam Magaji, eh, Malam Magaji, wanda Malam Magaji kullum anan yake, anan yake, shine na'ibi na ɗaya, wanda haka zo aka zo har ya koma ila azalil umri, Allah ya gafarta mishi. A zo gidan Malam Musa, duk sun bar duniya. A koma ga gidan Malam Halilu, shi ma ya bar duniya, Allah ya gafarta musu. A tsallaka gidan baban ta Malam Ibrahim, shi ma ya bar duniya. Sannan in ka juyo ka zagayo ta can, Malam Usman Tela, Allah ya gafarta mishi, wanda Malam Usman Tela shekaran jiya yake shiga shekara ɗaya cur da rasuwa, Allah ya gafarta mishi. In ka tsallako ka dawo ga gidan baban suka birin ai, kafin nan gidan Malam Abdulwasiyu, shi ma Allah ya ɗauki abinsa, Allah ya gafarta mishi. Ga gidan baban su Kabirin Ai, Malam Abubakar, shi ma ya rasu ya bar duniya, Allah ya gafarta mishi. Ga gidan Jamilu Saulawa, mijin Malama Jamila, shi ma ya jima da rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Ga gidan baban su Ora da maman su Ora, duka Allah ya musu rasuwa. Buroda Abu. In ka dawo nan ka tsallako ga gidan Malam Maude, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Dukkan waɗannan a cikin unguwan nan namu, waɗanda suka rage suka yi saura, ga suna a zaune a nan. To idan har mu matasan nan in ba mu dage da karatu ba, to ta ya za a yi mu gaji abin da waɗannan bayan Allah suka ɗora mu akai? Dukkan waɗannan bayan Allah muna roƙon Allah, muna tawassali da wannan zama, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi ma zuri'ansu albarka. Wanda daga cikin zuri'an ne ga Malam Abubakar, wanda ba za mu gushe ba muna godiya ga social media, wanda shine tun shekarar da ta gabata single handedly yake ɗaukan karatu, yayi editing, yayi komi, a tura a Facebook, a tura a YouTube da duk abubuwa. Wannan shekarar ma abin ya nunku, wanda tafsiri biyu yake ɗauka, ya ɗauki na Nura Mujahid da yamma, a dawo kuma a yi na dare. Kuma intanet da abin da yake amfani, in biyan shi zamu ba za mu iya biyan shi ba. Allah ya gafarta mu babanka, kai kuma aikin da kai Allah ya sa a mizanin ayyukanka. To shi sa nake jawo hankalin matasa ƴan uwanmu. A ƙarshe, kusa da na ƙarshe, ina amfani da wannan dama in ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki, sannan in gode wa iyayena, wanda gashi nan a zaune, mahaifina da mahaifiyata, da ɗayar mahaifiyantawa Maman Rafi'a, da ɗayar mahaifiyantawa Maman Imamu. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama duniya lafiya, domin kuka haife mu, kuka mana tarbiyya, wanda idan har na daɗe ban zo karatu ba, kira na suke, yaya, me yasa, ya kaza. Wanda ga sannan kuma ga Alhaji Husaini Lere, Sardaunan Lere a zaune, wanda ba dan kana nan ba zan taɓa mantawa da tasirin da kai a rayuwata ba, wanda Allah ne kaɗai ya san encouragement da ka bani har komawa na makaranta National Open University, na kammala digiri na da duk abin da ya dace. Kana ɗaya daga cikin wanda suka tallafa mini, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga babana nan mai unguwa, wanda a gaban su aka haife mu, wanda abin na mun daɗi, yau ga iyayenmu su suka haife mu, a gaban su aka haife mu, kuma wai har mu ne yanzu mun taso, wai muna karatu, su ke zama suke sauraron mu. Kaga akwai tawalu'u, akwai kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma har yau har gobe da su ake bugawa. Ga sunan a yi rashin lafiya a tashi, a yi rashin lafiya a tashi. Allah ya ƙara ma rayuwanku albarka.
Ga baban miko nan, Alhaji Abdullahi Muhammad, wanda su ma duka a gaban mu aka haife, a gaban su aka haife mu, aka zo har muka taso har gashi yau. Kuma bacin waɗannan bayan Allah da da'awar da ake da karantarwar da ake, da ba a kawo wannan halin da ake ciki ba yanzu. Sai ba za mu manta ba Malam Umar Buruda, Allah ya ƙara mai albarka, ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai jagora, wanda shine single handedly ko mun dare ko mun rana zai zo ya share masallacin nan, ya wanke, ya yi mopping, ya gyara. Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Sai ‘yan uwana na jini, ku yi haƙuri, ‘yan uwana tun daga yayana Shu'aibu, Abubakar, Dadda'u, ƙanina Abubakar, Usman As-Sudani, Imran, Anas, Umarake, Imran, Suleiman da sauran ‘yan uwa duka sun ƙara mun ƙwarin gwiwa, domin akwai lokacin da na shiga wani jarabawa sosai wanda sun tsaya gare ni, wanda ban taɓa mantawa. A lokacin ne na ce ashe ka samu ‘yan uwa wanda za su tsaya maka, ‘yan uwanka na jini, to abin albarka ne. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan ba zan gushe ba, yayata Hafsa tana fama da matsanancin rashin lafiya, yau rashin lafiya, gobe ba lafiya, wani lokaci sai a kwanta asibiti. Har yanzu dai yau ka ganta lafiya lau, gobe kuma sai ta rikici. Muna fatan Allah ya bata lafiya. Da yar uwata Sahura, ita ma tana fama da ciwon kafa wanda ta daɗe har yanzu. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Sannan malamai na wanda alhamdulillah na ji daɗi, wanda ɗaya daga cikinsu na zaune a nan, Malam Yahaya, ka yi haƙuri, wanda duk wannan aikin da muke a kai, idan na kalle su wallahi har hawaye ƙwalla yana cika min ido, domin da shi da Malam Awwal, Malam Awwal, Malam Yahaya, Malam Sa'idu Umar, Malam Ismail, sai Malam Suleiman, ga daiwan kuna ba ku san shi ba, abokin Malam Yahaya, Malam Suleiman wanda muna ce mishi kwangwarashi. Waɗannan bayan Allah su ne duk wani abin da muka samu a rayuwa na albarkan ilimi, wallahi tallahi dalilin su ne. Wanda ban taɓa mantawa, Malam Yahaya shi ke mana sarfu. Malam Yahaya yana da luga sarfu da canza nahawu da duk wasu abubuwa. Na tana da wata malama Fatima, matan Alhaji Sada Shanono. Malama Fatima ita take mana nahawu, mace ce, amma ita ta min nahawu ta karantar da mu, wanda har yau gashi ga su Malam Yahaya su suka karantar da mutum muna ƙanana fa, kuma har yanzu muna tare da su a makarantar, kuma babu pension, babu gratuity, wannan sai na Allah. Allah ya saka muku da alkhairi malam. Bacin nan kuma su ba mu kuɗi a taimaki da'awar mu, a kira mu a ce ku yi kaza, kuma har yau ana tare. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Allah, Malam Yahaya, mahaifiyarka da mahaifinka Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su. Malam Usman, kai ma ka ƙara mun ƙwarin gwiwa sosai. Da ka ga Malam Anas, Allah ya kawo shi, Allah ya ji kan mahaifinku, Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi. Ita kuma sauran iyayen naku Allah ya sa ku gama da su lafiya. Ita Hajiya da bata da lafiya, mahaifiyar Excellency, Allah ya bata lafiya, Allah ya sa kafara ne. Ita ma Excellency Allah ya masu jagora, jikar da aka samu a gidanku Allah ya mashi albarka. Ga officer, officer kai haƙuri, kai ma an ce ka zo ka zauna ka ki zuwa. Allah ya ƙara tsare ku, ya ƙara muku jagora. Sai malamai na wanda ba zan manta da su ba, Malam Kano muka yi haƙuri. Malamai na akwai Malam Mishago Zaria, akwai Malam Nura Dambo, shine shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na majalisar malamai na Zaria, yana nan da rai. Akwai Malam Manufa, yana nan a Zaria. Akwai Malam Ahmad, yana nan a Zaria. Akwai Malam Shekul A'ama, makaho ne, yana nan a Zaria. Akwai Malam Yunus, yana nan a Zaria. Kusan malamai kusan 10 dukkan su zaman da ne a Zaria na kwankwaɗi karatu a zauri a wurin su. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maraya wasu albarka, Allah ya maraya wasu albarka. Sai wanda muke yanzu tare da shi shine Imam Muhammad Nuruddin Al-Mujahid, wanda da yawa suna cewa wai abokina ne saboda sauƙin kansa da sauran yan an ganin zai ce kai mun ga abokinka, ya ce a kai ba fa abokina ba ne, malami ne. Wanda duk wannan tsarin karatun da abubuwa ga Malam Kano ma duk tare ne, abokin karatuna ne, tare muke karatuttuka, har yanzu muna karatu, har yanzu muna zuwa makaranta. To kai da baka zuwa makaranta waye kai? Har yanzu muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu jagora, yadda suka haska mana a rayuwar mu su ma Allah ya haska musu a cikin rayuwarsu, Allah ya mazara'ansu albarka. Sai ku masu saurare, muna matukan godiya da kuka ba mu goyon baya, kuke halartar wannan karatu tun da aka fara har zuwa yau, ba dare ba rana. Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda muka karanta Allah ya sa shi a mizanin ayyuka, Allah ya sa sanadiyyan wannan aiki za mu shiga gidan aljanna firdausi. Sannan a ƙarshe akwai bayan Allah da suka ce mu sa su cikin addu'a. Akwai abokina, amini na Umar Ma H, wanda kafin in zo karatun nan ya kira ni ya ce akwai ɗansa dan na gan za su tafi asibiti, labule ya faɗo ya cake mai ido, sai da aka yi ɗinki a idon. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Ya ce a sa shi addu'a shi ma da mahaifiyarsa, ya sa ya gama da ita lafiya. Neman su Allah ya sa mu neman su albarka.
'Yan uwa duka, akwai wata baiwa Allah, ita ma mahaifiyarta ta rasu, yanzu take da dama, da take da daman yanzu, sanda mahaifiyar ke dare ba ta da dama, wanda na ga ta tura abinci wurin 'yan uwan mahaifiyar a Sokoto kusan na miliyan 1. Nan Badarawa ma tun da aka fara azumi abinci take malalowa. Sai na ce mata, to ke Hajjaji, kin manta da mutanen Hausawa? Ta ce insha Allah malam, shekara mai zuwa. Na ce to Hajjaji, zan faɗa in Allah ya da ko ba mu da rai. Hajjaji tana ji tana kallo yanzu, a Saudiya take, tana bin karatun nan kullum. Ko ba mu da rai, al'ummar Hausawa Road, in Allah da shekara mai zuwa cikin abincin da take ciyar da al'umma za a kawo Hausawa Road insha Allah ta'ala. Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka. Akwai yar uwa da ta haihu ita ma gab da buɗe baki, ta daɗe ƴaƴa mata take ta haihuwa, tana son namiji, kuma sai yanzu Allah ya bata. Allah ya maɗan albarka, Allah ya musu albarka. Duk wanda suke buƙatar addu'a a ko ina, masu jin mu da mu ma dukkan muna da buƙatu na alkhairi, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana. Allah ka sa wannan aiki da muka yi ka karɓa, ka sa shi a mizanin ayyukan mu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuran kuskuren da muka yi a matsayin mu na ɗalibai ne, mu ba malamai ba ne. To Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, ka cire shi a cikin zukatanmu, ka sa shi a mizanin ayyukanmu na alkhairi da muka yi. Allah ka sa muna cikin mun dace da wanda suka dace da daren Lailatul Qadri. Ka yafe mana kurakuranmu, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka taimake mu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, ba an rufe karatu ba ne, mun karkare ne na wannan azumi. Bayan sallah ana ci gaba da karatuttuka kamar yadda ake gabatarwa a duk masallatai. Za a ci gaba, za a sanar insha Allah ta hannun Malam Awwal ko Malam Ibrahim dan ci gaba da karatuka. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Zaɓe da yake tunkaran mu, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ka zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ka zauna da mu lafiya. Wannan sace-sace da ake, Allah ka sa wannan sace-sace ya daina. Allah, bama bamai da ke tashi, ko a jiya an ce bam ya tashi a Maiduguri, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, ka ƙara mana yalwan arziki. Masu neman aure babu, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Mata da suke neman maza babu, Allah ka ba su maza na ƙwarai. Masu iyalai kuma, Allah ka ƙara hore mana ɗaukan ɗawainiyar iyalanmu. Allah muna roƙonka, marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka, masu neman aiki, Allah ka ba su aiki na ƙwarai. Mu da muke da aikin, ka ƙara mana mai albarka. Wanda suke jarin su yayi ƙasa, Allah ka yi jarin su albarka. Allah, wanda kuma suke da jarin, Allah ya ƙara ma jarin su albarka. Fa bi hadal qadri kifaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
طيب، التكبير. Allahu akbar. An ce laifin daɗi. Laifin daɗi? Irin wannan daɗin ne ake fata, ake addu'a Ubangiji Allah ya maimaita mana shi. Kuma ita wata Ramadana ba dan ana so ba ne ayyukan alkhairi ake barin su, sai dai ba yadda aka iya. Malam ko Sheikh Abdullahi Muhammad Alhassan Abu Abdurrahman, mana addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Abin da ka karantar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya amfane mu. To da yake yau rana ce ta ƙarshe a gudanar da tafsiri a watan Ramadana, wanda al'adar mu muna kiran irin wannan ranar da suna ranar rufe karatu, ba dan an daina gaba ɗaya ba kamar yadda malam ya bayani. Kama alhamdulillah, haɗuwar mu ta yau haɗuwa ce ta musamman, domin a cikin wannan haɗuwar muna tare da malummanmu kamar yadda muka ji malam ya gabatar. Muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Usman Abdullahi Matazu, wanda muke kira da Malam Mujaddadi. Himma ba, Allahu Akbar, Allah ya ƙara himma, Allah ya ƙara hazaƙa da zalaƙa. Kuma ina tuna wata wa'azi, akwai wani ɗan uwa Malam Kamal da muke tare, inda zai ɗan yi wa'azi ya ga an ije mai kofin ruwa, ya ce wanda ke faɗo min Mujaddadi Malam Matazu. Ce saboda wata ran da malam yi wani haka kawai aka nemi kofin aka rasa. Allah ya ƙara himma ya Sheikh. Sannan muna wanda za mu nema su sanya albarka insha Allah ta'ala an ƙarib. Muna tare da kuma babanmu Malam Muhammad Alhassan, limamin wannan masallaci kuma shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Allah muke roƙo ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya marayuwa albarka, kuma abin da aka ƙyanƙyashe Gashi nan ana ribata, al'umma na amfana, musulunci na ƙaruwa, anguwan na ƙara rayuwa. Babu abin da ke raya anguwa in ba ilimi ba, babu shi. Duk wani abin da zai raya anguwa yana da iyaka, amma idan ilimi ne to shi bai da iyaka. Muna ma mahaifinmu maraba da kasancewa tare da mu a wannan farfajiya mai albarka. Haka muna tare da Malam Yahya Musa, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya saka masa alkhairi a karmakalla. Sannan muna tare da Malam Ilyasu Umar a wannan farfajiya na wannan masallaci mai albarka. Karamakumullahu, muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna tare da Alhaji Abdullahi Muhammad Kabo, wanda kai tsaye muna roƙo ya gabato wannan kujera da aka ware domin sa kai tsaye. Alhaji Abdullahi Muhammad Kabo. Okay, to. Alaikum assalam. To sannan kuma akwai Alhaji Husaini Lere. To, zai zama a kusa da shi insha Allah. Sannan sai akwai Alhaji Anas Abdullahi Matazu, shi ma zai iya horowa wannan wuri da aka tanadar domin su. Bismillah. Alhaji Anas Abdullahi Matazu. Sannan ya ƙaruso? Ko yana ƙarusowa? Yana ƙarusowa? To Allah ya kawo shi lafiya. Akwai wuri na musamman insha Allahu da aka ware. Wannan karamci ne, mutuntawa ne kuma da girmamawa da darajawa. Domin yana daga cikin ɗabi'a ta addinin musulunci, mai daraja a daraja shi, iyaye a mutunta su, malamai su ma a yi musu nasu, kowa da abin da ake karrama shi da shi. To muna fata zai ƙaruso wannan wuri da aka tanadar domin su. Sannan muna tare da Malam Sunusi, wanda shine mai anguwa na Hausawa Road. Malam Sunusi, okay, shine a can, to masha Allah, abin akwai haske, to Allah ya ƙara haske. Akwai kuma Malam Ahmad Wada Nas, officer, ba da bindiga a jikinka ko? To shi ma officer zai iya ƙarusowa na. Ina bin mutum biyu bashin wurin zama. Ina bin mutum biyu bashin wurin zama kafin mu gabatar da masu sanya albarka insha Allah. Sannan Malam Awwal headmaster ya ba da uzuri, uzuri ya gito masa ya tafi, yana tare da mu a zuci duk da ba ma tare da shi ana a gangan jiki. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan so ina ga waɗannan su ne sunayen da suka zo gare ni a yanzu. Insha Allah kafin an jima ci gaba da gabatar da iyayenmu. Muna fata ofisa zai hauro wannan wuri. Sannan kuma ina sake gabatar da Malam Muhammad Amin, limamin masallacin Obad Road, kuma shugaban makarantar Nida'il Islam a sashen haddan Alkur'ani mai girma. Malam Muhammad Amin, wanda muka fi sani da Bin Baz, shi ma ya halarta wannan wuri da aka tanadar domin su. Ya Sheikh, insha Allah. To, bismillah. To insha Allah ta'ala zan isar da abun magana zuwa ga Alhaji ko Malam Alhaji kuma Malam Abdullahi Muhammad Kabo da ya sanya albarka ma wannan majalisi mai albarka. Ok, na'ibi na masallaci, Allahu Akbar. A ga abin dama fagen na malamai ne. Aka ce malam magajin malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Na'ibi na wannan masallaci za mu fara da shi da ya sanya albarka a wannan majalisi, insha Allah. Sai dai lokacin mun san ba zai ba mu dama jawabai su yi tsawo ba, to muna fata duk wanda muka mika abin magana gare shi zai taƙaita maganganu cikin minti 1 zuwa minti 2. Fatan alkhairi ne da sanya albarka, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ma ba da assalamu alaikum wa rahmatullah. Kam wannan al'amari ma ban san abin da zan iya faɗa ba saboda jin daɗin da ya baibaye ni, ba don komai ba, domin zama irin wannan na malamai ne, amma aka gayyace mu mu zo mu zauna. To amma dai a hakan insha Allahu abin da za mu iya bayyanawa ko gabatarwa a wannan guri godiya ce. Mun yi godiya, muna ƙara godiya da sanin cewar mai bayani ya yi bayani, musamman ɗanmu ne, shi ne ya yi karatu a nan tsawon wata guda, kuma ya kira mu mu taya shi murnar rufe wannan makaranta tamu. Amma murnan ma ita ce wanda Allah ya yarda ya tabbatar da gabatar da shi a gaban Allah ya buɗa masa, ya haska mashi. Yau ina kira ga jama'a, ina bayani ga al'umma wanda yake amfana al'umma maza da mata a nan gurin da kewayen nan. Karatun da yake yana amfana al'umma ba kaɗan ba, wanda muna jin daɗin kullum karatun da ake, kuma ga ana ƙaruwa, bayanai yana zuwa ga mutane maƙota da yawa wanda wannan karatun yake kawa gurinsu, suna jin daɗin wannan karantarwa da ake. To ya riga ya bayani ga lalle matasa, matasa ‘ya'yanmu ne, ba shakka akwai waɗanda suka yi rauni, sun saki jiki, sun yi laushi akan irin ƙoƙarin da su sa Malam Abdullahi suka yi a rukuninsu. Gaskiya sun yi ba da ƙoƙari maza da matansu, amma masu biyo su mun samu, muna cewa Allah ya sauka, suna laushi wanda bai kamata su yi ba. Ya kamata su bi bayan 'yan uwansu manya, su ɗora akan abin da yayyansu suka yi, to su ƙara ƙoƙari akan wannan. Saboda haka abin ba zai ɗau lokaci ba. Godiya da yawa, murna mai yawa ga dukkan wanda Allah ya kawo shi nan ya saurari wannan karatu ko rufe karatu, saboda sai wanda Allah ya yarda, sai wanda Allah ya yarda ya yi masa arzikin zuwa nan gurin. Wani gane yana can yana zaune yana ana fira, ana ta maganar da ba ta da amfani. Allah ne kawai san irin ladan da zaka samu a gurin da ake bayani na Alkur'ani, ake sanar da al'umma, ake tunatar da al'umma. Ka zo gurin ka zauna kawai, kar ka yi tunanin an gwada maka alkhairin da ke ciki. To wannan rabo ne, in Allah ya kaddara mutum da rabon sai ya zo a yi da shi. Muna fatan Allah ya sa albarka wannan karatu da aka yi, wa'anda muka gabata, abin da ya gabata, wanda muka jiji da wanda kowa ya fahimta, Allah ya ba da ikon aiki da shi don Allah. Wani abu nan aiki don Allah shine babban al'amari akan abin da ka sani, ka yi aiki da shi don Allah. To Allah ya ba mu ikon aiki da don Allah. Malamanmu na ko ina zan diba abin da yawa, Allah ya ba kowa ƙarin ƙwarin gwiwar gabatar da abin da yake gabatarwa na karatu da sanar da al'umma. Allah ya ba mu ikon riƙe abin da malaman suke gaya mana, ya ba mu ikon aiki da shi. Na yi godiya da yawa, kuma ana fatan Allah ya sa wannan rufe karatu ya zama ko lokacin ma watan ma ya zama ƙarin gwiwa ko ƙwarin gwiwa ne ga mutane a ci gaba da aiki. Ba an gama azumi shikenan kuma kowa a jiki ya sanyi ba. Ai an gama azumi shikenan, a mai zuwa masallaci, masu zuwa karatu da sauransu sai su laushi. Ana ƙara ƙoƙari ne akan wannan ya zama mana lesa. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Na gode da yawa, Allah ya sa albarka cikin wannan al'amari da taro mai amfani wa irin wannan. Saka Allah da alkhairi.
Masha Allah, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala za mu gabatar da Alhaji Husaini Lere, wanda shine Sardaunan Lere. Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah kuma ya ƙara lafiya. Shi ma cikin minti 2 ya sanya albarka da kuma fatan alkhairi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Abdullahi, muna godiya ƙwarai da gaske. Wadda ke a ciki a taƙaice na ji ka taɓo abin da yake damun mu a wannan layi ko anguwa namu, shine ƙannunku matasa wanda suka biyo bayan ku. Tsakanin Allah, ku a lokacin ku kun yi ƙiriniya da rashin ji akan karatu ne. Yasa a lokacin ku mu sai dai mu zo mu yi sallah. Duk wani hidima na masallaci, akwai waɗanda suke kwana a cikin masallacin nan kawai musamman suna masallaci hidima ne. Amma abin takaici, ƙannunku gaba ɗaya al'amuran ya zo ya fi ƙarfinmu, gaba ɗaya suka watsar da al'amuran karatu. Abin da nake ba mu takaici shine za ga duk karatunan da ake yi sau biyu, Litini da Juma'a, a wannan masallaci, mafi yawa kashi 99 na masu zuwa sauraron karatun nan ba 'yan layin ba ne, ba matasan layin ba ne, ba matasan anguwan ba ne. Abin takaici ne ƙwarai da gaske. To na ji kayi magana da kai da Malam Awal, za ku ɗauki mataki. Don Allah ku taimake mu ku shawo kan wannan 'ya'ya namu, don gaskiya abin da ban takaici. A zamanin ku ba mu san wani hidima, sai dai mu zo mu yi sallah mu fita. Akwai masu kwana, sau'in ku masu kwana cikin masallaci ne suke masallaci hidima, amma yanzu za a zo karatu har gida. Amma wallahi abin takaici, za ga duk ‘ya'yanmu matasa, ƙannunku duk gaba ɗaya ba za ciki. Za ga mafi yawa akasari kashi 99 bisa ɗari na matasan da ke zuwa ‘yan anguwar Badarawa, anguwar da su ne suke zuwa karatu a wannan wuri. To muna roƙon ku da Allah, kamar yadda ka yi alƙawari, don Allah ku ƙoƙarta ku ga yadda za ku taimaka mana mu shawo kan wannan al'amari. Alhamdulillah, mun gode. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara nasibi, Allah ya ƙara taimako bisa dukkan, Allah mana jagora. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye bari na miƙa abun magana zuwa ga mai sanya albarka na gaba, ubanmu Malam Sunusi Ismail, wanda shine mai anguwa na anguwan Hausawa Road. Amma lokacin da yake gabatarwa wannan wuri, muna marabtan malaminmu kuma jagoranmu a Sheikh Imam Nuruddin Muhammad Al-Mujahid. A karmakalla, muna ma maraba da kasancewa tare da mu a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma da tawagar malam, wanda cikinsa akwai araman na majabaki. Wasu suka ce murya akwai daɗi, Malam Suleiman Musa Aramma, tare da kuma mai anguwa Muhammad Zakariya Zangina, wanda muka fi sani da mai anguwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon halartar wannan majalisi na rufe tafsirin Alkur'ani mai girma. Sannan kuma sai shi ma aka ce, ina ka fito, ina za ka? Ya ce inda malam ya fito nan na fito. Ina za ka? Inda malam zai je. Malam Anas Awwal Managa, Allah ya Ubangiji ya ƙara ma lafiya. Kai tsaye za mu miƙa abu magana zuwa ga Malam Sunusi Ismail, mai anguwa na wannan anguwan Hausawa Road. Allah ya ƙara lafiya, mai anguwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Mun gode maka ya Allah. Ya Allah, wannan yaro da ke yi mana ƙoƙari akan wannan wuri. Shi yake farfaɗo, ya farfaɗo da wannan masallaci. Wannan wa'azi nashi da yake yi, wa'azin da yake da nashi ke, wallahi Allah yana ƙara ma burin haske. A zauna haka nan ba wa'azi a masallacin ba daɗi. Ba daɗi. Amma tun da ya zo ya mana wa'azi, kuma sannan Muhammadu shi ma ran Juma'a ya zo ya wa'azi. Wallahi Allah mun gode mashi, Allah saka mashi alkhairi, Allah shi mashi albarka. Ɗanmu ne. Ba mu so idan muka cika gaskanta za a ce kaji muna yaban ɗanmu. Muna yaba ɗanmu. Yaban kai jahilci. Kowa ya riga ya sani, ko mun yaba shi ko mu yaba shi, duk inda ya buɗe baki ya yi karatu. Karatu ne, maganar karatu ne, an yi karatu. Allah sa karatu nan da aka yi kuma an yi domin Allah. Allah saka mishi alkhairi, Allah taimaka mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu roƙi a Sheikh Usman Abdullahi Matazu, mujaddadi, aka ce sahibul quwwa kuma sahibul himma. Allah ya ƙara zalaka. Ko cikin minti 1 ne a sanya albarka. To, ita ƙofar idan ta buɗu za a yi ta kuma amfani da ita ne. To, amma tun da malam ya taushe, bari mu miƙa abin maganan, duk da an ce idan akwai malami to shi ɗalibi bai cewa komi. Amma kasantuwar abin ya riga ya taho a haka, za mu ba da dama ɗalibi ya sa albarka, shi malamin sai ya yi jawabi ya kuma yi addu'a da fatan alheri ga ɗaliban ma da sauran mu mahalarta baki ɗaya. Zan gabatar da liman na masallacin Obad Road, Muhammad Amin, wanda muka fi sani da Bin Baz, shi ma da ya halarta wannan wuri domin sanya albarka da fatan alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mai gode Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka domin muka taru domin a rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ɗan uwa Malam Abdullahi Asalafi ke gabatarwa cikin wannan masallaci mai albarka. Duk da dai muna so mu ringa zuwa, amma saboda yanayi na lokaci da abubuwa, amma dai muna kallo kullum a cikin waya. Wallahi kullum sai na kalla, na ji gashi ana ta karatu sosai. To, baran ce komai tuna ga malam na nan, ga su malam Kano, ga duk malamai a zaune. Albarka kawai da zan sa shi ne mu yi ƙoƙari duk abin da aka karantar da mu mu yi aiki da shi. Idan baka yi aiki da shi ba matsala, ka ƙi zuwa makaranta ku kai karatu matsala, ka je makaranta ka koya ka ƙi aiki da shi ma matsala. To da haka in ka koya, to mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. An tambayi Nana Aisha halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mata kaifa kana khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallam, ya halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance? Ta ce khuluquhu kulluhu alquran, halin Annabi gaba ɗayansa alqur'ani ne. Da haka mu yi ƙoƙari don Allah, ko da a Ramadan ko wajen Ramadan, mu siffantu da halaye na ƙwarai, mu siffantu da halaye na ƙwarai da Qur'ani ya mana magana. Sannan mu nisanci miyagun halaye da Qur'ani ya mana magana akan mu nisance su. Allah muke roƙo, inda muka zo wannan waje, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma abin da aka karantar da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Allah ba mu iko mai aiki da shi. Allah sa Qur'ani ce mu ranar alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da yake lokaci na hararan mu, mintoci ne muke da su da ba su wuce 10 ba. A haka za mu karkare da malamanmu kuma iyayenmu guda biyu waɗanda su ne za su kulle mana wannan jawabai da fatan alkhairi da addu'o'i baki ɗaya. Amma kafin nan ina wa ɗan uwa Ustaz Muhammad Sani Abdulkadir Algwarami shi ma maraba da zuwa wannan wuri, zai iya haurowa ya zauna a kusa da mai girma mai anguwa Zangina. Amma kafin na miƙa magana abin magana zuwa ga iyayenmu guda biyun nan, ina mai gabatar da Malam Yahya Musa ya taho wannan wuri ya fatan alkhairi shi ma. Malam Yahya Musa, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ban sanya aka yi malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Babu lokacin da za mu yi wata sharhi akan wannan wuri, amma ina roƙo da Allah ya samu wata rana na musamman. Duk wanda zai ba da tarihin wannan, ina cikin wanda za su iya ba da tarihi akan a wannan wurin. Don haka ina roƙo da Allah wannan lokacin bai da yawa. Da Malam Abdullahi ɗalibi na ne, yanzu shi malami na ne. Don haka maganan cewa in tsaya a gabansa in yi magana karambani ne. Lokacin da yake ɗalibi na nake tsaya a gaban shi magana a gaban shi, amma yanzu shi malami na ne, in na tsaya magana a gaban shi me zan yi? Karambani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan jawabin Ta sa ni dole na miƙa abun magana zuwa ga Imam Nuruddin Muhammad Al-Mujahid. Domin kuna kallon malam kun san akwai abun faɗi. Allah ya ƙara wa malam lafiya. A karmakallahu fala tafaddal mashkuran ma'ajuran. A ɗazu aka kulle tafsirin malam. Muhadarori ko ina ga har yanzu ba a gama ba.
A tsayawa zan yi, ai daga nan wani wurin zani kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana halartar wannan wuri mai albarka. Kuma ina jinjina da godiya ga iyaye da suka ba da goyon baya wurin ganin wannan tafsiri ya ci gaba. Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji ya sa a mizani. Babban abin da ya burge ni shine idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tara maka irin fuskokin da na gani a wannan guri, to ko shakka babu su kaɗai sun ishe ka wato samun rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin annasu shuhada'ullahi alal ard, su mutane su ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Ba yadda za a yi kana abu mai kyau ya zanto baka ga mutanen ƙwarai tare da kai ba, ba yadda za a yi kana abu mara kyau ka ga ba irin waɗannan mutanen ke tare da kai ba. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kulla tafsiri biyu ne ya haɗu da akwai wanda shi nan yake gabatarwa, akwai wanda ɗan uwa Malam Muhammad Bisalam yake gabatarwa. To kuma na shirya in zo da wuri dan a fara komai dan mu samu mu je can, sai kuma muka tsaya yin sulhu kuma. To sulhun shine ya ja mu har kusan minti 10 wani abu. To amma alhamdulillah tunda an samu maslaha mun gode Allah. Jawabin mai jawabi na ƙarshe, ina fatan Allah subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi. Jikina yayi sanyi da ya ce da yake ɗalibi na, yanzu kuma ya zama malami na. Ta wani gefe na ji daɗin magana ƙwarai da gaske. Abin da yasa na ce na ji daɗi ta wani gefe, domin fatan mu dama ya zamanto ɗaliban mu su waye gari malaman mu. Babban hikima da ke cikin wannan shine duk abin da suka yi muna da lada. Yanzu haka duk tafsirin da Abdullahi zai yi a nan gurin, wallahi yadda za a ba Abdullahi lada haka Allah zai ɗauka ya baka. Dan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu kai muke tayawa murna, tunda har Allah ya sa yau ɗalibinka zai iya zama ya buɗe Alƙur'ani ya karanta ya fassara sakamakon abin da kai ka ba da gudunmuwa a rayuwar shi. To wannan kafa bika sharafan, wannan ya ishe ka alfahari, ya ishe ka abin. Don haka muna maka murna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara yi ma rayuwa albarka. Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdullahi, a ci gaba da wannan ƙoƙari. Wannan ita ce turbar da ya kamata a ci gaba da zama a kanta. Kuma ina ba da shawara, kamar ni ɗazu a wurin kulle tafsiri na ce ni ba na kulle tafsiri, ni kawai jonawa nake a ci gaba da fafatawa. Saboda haka ni Juma'a mai zuwa ma ba da dan tana sallah ba, da a ranar ma sai na yi karatu. Saboda haka mun ɗaga ne saboda ana tunanin ko Alhamis ko Juma'a, amma Alhamis mai zuwa za mu ci gaba daga ayar da muka tsaya, Suratul Ma'arij aya ta 32, za mu tashi aya ta 33, a nan za mu ci gaba. To kai ma ina baka shawara, duk tafsirin da aka tsaya a nan to a samu wata rana in kana karatu na wani littafin, to in ba shi ba ne ba dai tafsirin da ya ci gaba sati biyu ko to a dai ci gaba. Kamar na san akwai wannan tsarin, a ci gaba da yin shi. Wannan zai taimaka wurin ganin ana ta wato bibiyar abin da ake yi, kada ya zamanto sai cikin Ramadan kawai ake budewa da kullewa. Allah ya sanya mu wannan taro albarka. Allah Ubangiji ya maka albarka. Allah shi ya albarka. Duk ƴan uwan da suka ba da gudunmuwa, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna yadda muka haɗu a wannan guri, Allah ya sake haɗa mu a aljanna gaba ɗaya. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma za a yi haƙuri mu garzaya can ko da lahazatul akhira shi ma mu samu mu ɗan sa musu albarka. Insha Allah ta'ala. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi da sauran iyayenmu da malamai da suka gabatar da jawabi a wannan farfajiya mai albarka. Da yake lokaci ya gama hararen mu ma, za mu tafi zuwa ga limamin wannan masallaci, babanmu kuma shugaban ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ya karkara wannan zama. Amma kafin ya karkare, bari in kama wani Alaramma ya ba mu ko da aya ɗaya ko aya biyu. Aramma Suleiman Musa ya ɗan rera mana domin ala bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambatan Allah zakata ke samun natsuwa, kafin babanmu ya shigo insha Allah. Kuma limamin masallacin Juma'a na garin Kwaro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Kai sai na ce a takbir? Hawa ai kafin na ce kun yi. Ɗai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Bari mu ina ta gabatar da wasu bayan Allah guda biyu, kujeransu gashi na har za ta tashi empty. To amma dai ko ba sa so mutum ɗaya dai sai ya zo ya yi jawabi. Gaskiya ko ba sa so ɗayansu dai zai zo ya yi jawabi. To yanzu ba zan gabatar. Akwai ofisa, akwai Alhaji Anas Abdullahi Matazu. Yanzu aka zaɓen man. Shi ne da ke ofisa muna tsoron bindiga. Bari mu gabatar da Alhaji Anas Abdullahi Matazu. Tunda muna tsoron bindiga. Sai fata alkhairi, sai mu yi kan babanmu ya yi addu'a, insha Allah. Falitafaddal mashkuran ma'ajuran. Na hangi 'yan uwa ɗaliban ilimi a waje da matasa na wannan anguwa cincirundo ba su shigo ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, malamanmu da iyayenmu, Allah ya saka da alheri. Malam Abdullahi da ya asasa wannan tafsiri, da dai ana yi, daga baya kuma yanayi ya zo ya sa aka dakatar. To kuma alhamdulillahi yau Allah ya sa an dawo. So muna godiya da fata alheri ga kowa da kowa. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu ga baɗi da rai da lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya mun kulle wani tafsiri a Central Max Badarawa wanda Sheikh Adam Idris Mallamawa yake gabatarwa. Da aka zo wurin kulle tafsirin, kwamitin masallaci suka tara wasu kyaututtuka da yawa. Aka dinga ba liman, ladan, masu hidima, Masu shara, masu kaza, kyaututtuka haka, ko littafi ne ko yadi ne, Allahu a'lam. Aka ƙarfafa gwiwansu akan abin da suke yi. Kuma ana tambayoyi, ana lura da wanda ba sa fashi. Ashe da ana ɗauka. Aka samu yara waɗanda suka amsa tambaya, da yake kullum aka yi karatu ana tambaya, don amsa tambaya sai a ɗauki sunan mutum. To har da yara ƙananu su 19, kwamitin masallaci ta ware ₦19,000, kowane yaro a bashi ₦1,000. To irin wannan abu ne na ƙarfafa kuma mai kyau. Idan Allah ya raya mu zuwa baɗi, idan Allah ya sa kwamiti maganar da muke ya je gare su, muna fata za a ga sauyi. In an zo irin a ga tsari, in an zo irin kujeran nan, madadin ma mu tashar ruwa, to sai a ɗan tara wasu kyaututtuka. Idan shi malam ya gabatar da tambayoyi lokacin da ake karatu a Sultan Dasuki Foundation, can ma ana tafsiri, su ranar kullewa tambayoyin da ake sai a raba iron, fanka, har fridge sai a ba da. Ya danganta da irin nauyin tambayoyin da aka yi. Bayan Allah sai suka kawo makota su shishigo da kyaututtuka, ai tarrabawa, sai ga abin ya yi armashi, sai ya ga baɗi haka za a fara ana tafsirin nan, kaga yaro da shi za a fara na Central Mosque har ranar ƙarshe bai yi fashi ba. To muna fata wannan sunna ce mai kyau, muna fata baɗi za mu ga wani abu da ya kama da wannan insha Allah. Ok. To kafin a yi jawabi, kun san ubanmu na yin jawabi shikenan komai ya ƙare. Yasa da abin da za mu shigo da shi ake shigowa da shi. Amma dai cikin minti ɗaya bari mu mai da abin magana zuwa ga Malam Abdullahi Muhammad Alhassan, malaminmu da ya gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka, domin ya isar da wani saƙo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na yi mantuwa ne, babban saƙo wanda ya kamata Alaramma a mai addu'a na musamman. Malam Ammar, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma wani abun jin daɗi, Malam Ammar a nan makaranta aka karantar da shi. Kuma a hannuna ya haddace Ƙur'ani. Yanzu ya gama university, yanzu yana masters. Kuma duk wanda yake bibiya ya san cewa haddan shi tana da kyau. To kuma tun da aka fara karatun nan, ina ganin shekaran jiya ne kaɗai bai samu halarta ba saboda rashin lafiya, sai Malam Abdulmajid ya ja baki. Muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara maka ilimi mai albarka, ya ma iyayenka albarka. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Sai a ƙarshe, kasantuwar ga Malam Usman, ga Malam Alhaji Anas, godiya za mu yi don Excellency bata manta da mu ba. Wanda wancan shekaran ma akwai abin alkhairin da aka ɗan ba magidanta na cefane da sauransu, kuma kasantuwar abubuwan da za su taimaka ma ci gaban da'awa a wannan masallaci daidai gwargwado insha Allahu ta'ala, a ƙarƙashin jagorancin shi Anas, sannan kuma ga babban yaya na Malam Usman, in Allah ya yarda za mu ga canji insha Allahu bayan sallah. Muna roƙon Allah ya musu albarka. Abin da suka sa mu gaba Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ya yi musu jagora, ya kare su daga sharrin masharranta. Idan ana samun irin su za ga ana ci gaba, wanda ya samu ci gaba amma bai manta da asalinsa ba. Wanda in ka bibi cikin locus ɗin nan, duk gidajen da aka yi rasuwa, wanda aka mutu aka bar iyalai, galibi ta ɗauki nauyin ɗawainiyar iyalan wannan gidaje. Suna cikin locus, daga can za a aiko a kai gidan wani, a kai gidan wani, a kai gidan wani. To kaga ashe rayuwa ta yi kyau, dan bata zama ɗan tsako samu ka dangi ba yau, amma tana can tana tunowa da maƙotan iyayenta, tana tunowa da iyaye, tana tunowa da dalilin haka ne mu ma ya raɓe mu. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Malam Anas, yadda kuke ƙoƙari da dan mutum ya samu dama ma ba mashawarta na kusa da a kusa da shi, shi ma matsala ne. To yadda kuke wannan ƙoƙari, na san musamman ga Malam Usman mujaddadi, mujaddadin nan da kuka ji Malam Kano ma ya faɗa, to mujaddadin ne. Allah ya saka ma zuri'anku da alkhairi, ya ma zuri'anku albarka, dukkan mu iyayenmu da kowa da kowa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Shi kuma ofisa, Allah ya ji kan wadanas. Allah ya gafarta mishi, ba za mu taɓa mantawa da shi ba shi ma. Sannan ba za mu taɓa mantawa da former minister wanda yana nan zaune, shi tayi yana jin mu yanzu ma, wanda shi ma lema ne a cikin al'umma.
Can kuma daga can ɓangare su Alhaji Atiku, akwai bayan Allah na gari da suke taimakon al'umma cikin wannan unguwa. Shi yasa na ce don Allah, yadda masu kuɗi suka taimaka dan wannan azumin, na yi yawo ina tafiya, za ga abinci ake fita da shi, sai ka ga kawai wani ya shiga ya aje motan shi ya taraba abinci, baka san kowaye ba. Ina tafiya ranar ni da Anas muna kan mashin, sai na ci karo da wani bawan Allah, sai ya ce, "Malam, da Allah ku dan tsaya." A cikin mota kawai sai ya faka leda ne baka, dubu biyar biyar biyar, sun kai kusan rap, sun kai envelope 300 a cikin mota. Yawo yake kawai cikin gari, da ya ganka kawai ya ga kawai haka haka, sai ya faka ya ce, "Malam, ansa." Mu ma ni da Anas muna zaune, sai kawai sai ya miƙo mana guda biyu, ya ce, "Malam, aje a sha ruwa." To kaga karkare na tsakanin bawa da Allah. Yadda ake wannan, da za a ci gaba bayan Ramadan, masu arziki ga Abdullahi Ziyari ya raba abinci, ya yi kaza, ya yi kaza, a ce al'umma manya za su yi ta wannan ko, wallahi duk za mu zauna lafiya. Don Allah, yadda aka yi ƙoƙari aka koyi lada da daraja na wannan wata, don Allah ya zama mu ci gaba har bayan watan Ramadan. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wato da ya ga mutum haka haka, amma dai da ya ga malaman mu akan mashin ya gansu, su ba haka haka ya gansu ba. To Allah ya saka da alkhairi. Arama, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Insha Allah za mu gabatar da babanmu domin ya jawabi na ƙarshe da kuma addu'a, sai mu tashi in Allah yadda. Shugaban ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna kuma limami na wannan masallaci mai albarka, a Sheikh Muhammad Al-Hassan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana zuwa wannan lokaci, musamman ma da wannan zamani da muke ciki. Alhamdulillah, mun zauna wannan wuri muna da ta kira, muna ta kira a zo, a zo a yi wannan aiki, a zo a yi wannan aiki. Alhamdulillah, za mu ce Allah ya yarda, ya so, ya gabatar mana da ainihin abin da muke buƙata da a bisa wannan aiki da muke nan faro da shi tun farko. Don tun zuwa na wannan unguwa tun 1982 muka zo wannan unguwa, ina zuwa na ware wannan wuri, na ce wannan wuri na masallaci ne da makaranta. Kun gashi Allah ya nufa makaranta ta haihuwa, ta haihuwa, ta haihuwar. Mun kuma ce wancan shekara na ci ainihin mun yaye ɗalibai a wannan makaranta 400 da wajen 50 da wani abu. Don ni kaina wasu abun ya bani mamaki, wasu ni kaina ina kan mota zan je railway station. A daidai railway na railway station, yan sanda suka tare ni. Suka tare ni, suka ce in sako. Ni za nake tuƙa mota ban sa seat belt ba. Shi na ina cikin gari ne ai. Wannan tsaye gefen su ina kallon su, su bugu yan sandan. Wani buɗe wani gefe mota na ya shiga, wani mai buɗe wani gefe shi ma ya shiga. Ina kallon su. Faki ba, faki, faki. Ce to. Zan fita, sai wai wancan ya ce, "Ba, ba, ba, zauna. Ƙyale su kai. Fito." Ka ce ko fito, na ce. Dole ko suka fita. Ce, "Baba, ba gane ni ba ko?" Na ce, "Wallahi ban gane ka ba." Shi ta shi to an ɗalibinka ne. Ni ɗalibinka ne baba, don ka karantar da ni a makarantar Hudal Islam. Ce alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah tsare ka. Ni duka wanda bai da addu'a ya ce ita shinka ba wala da ita shinka. Kaga ni suna wannan abu ina jin daɗi ƙwarai. Kaga da abin tsiya ne mashi. Nan sai kawai su wulaƙanta ni. Ashe kullum ana cewa ainihin alheri gadon bacci. In kai alheri sai kwanta gadon nan kai bacci irin yadda kake so. To alhamdulillah. Gashi yanzu ainihin alhamdulillah yanzu dan nan da aka kaddamar da ainihin Malam Amar ya haddace Alƙur'ani.
Wallahi sallan wasan sanda na fashe da kuka ba. Dan dalili, shekara na 6 a cikin tsangaya, a tsangaya ba har alƙur'ani ba. Kala 6 ina shan wutan makaranta, ina jin yayin mun dubu san ainihin mako ba. A wani gani da mako a je daji a ɗauko itace a zo a tara. Za ka je rani daga tsangaya sai ka tara itace tukunna sannan ka tafi rani, ka tafi rani. In ka dawo da damina ba sai an je an itace ba. Za wani duniya suna zama lahiya. Ba kame kame ɗin nan. Ba ki nafa ɗin nan ba komi a wannan ba. Shekara 6 ɗin nan malam, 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 ban haddace izu 30 ba. Sai dai alhamdulillah daga bakara har nasi hannun nawa ya rubuta shi.
Masha Allah.
Daga bakara har nasi ba a harafin da hannun nawa bai rubuta ba. Ga ladabi da biyayya wurin malamanmu. Shi da ya hore mun ka zo nan ta kiran ya a taso a zo a karatu. To a zo a karatu. Wasu sun amsa, wasu kuma sun amsa ba. Amma kishiyan karatun namu boko. Shi zama kishiya. Kowa san dai a nan dai karatun da muke yi nan karatun da farko can na allo ne. Sai na rubuta wani yaro ya karanta. Muka ji abin ya canza. Islamiyya an ma mun yi malaman islamiyya. Mun karatu canza zuwa islamiyya ɗin. Kaɗa na kiran mutane a zo a yi, a zo a yi, a zo a yi. Ga su nan. Ɗaliban farko nan ya ɗin nan da kuke da ke wannan nan. Ina cikin ɗalibai na farko. Fa Sa'idu. Na cikin ɗalibai na farko. Da shi kashi nan ga shi ma kusa, kusa. Malam Usman, shi ma ɗin. Na cikin ɗalibai na nan, a nan wannan wurin. Wannan wurin da bola ce a wannan wurin. Zan mance da ainihin Malam Aminu Abubakar ba, ya zo ne sami da yara nan. Shi malam yasa za ka nemi wannan wurin ku gina makaranta wannan? Shi malam ina nake da kuɗi tun sai wannan fili in gina makaranta. Shi malam ai wannan Allah ne a nema. In ka ce shikenan za mu nema insha Allah. To kullum nan wannan gasa in tana ainihin Nuna Abdullahi ya ce Allah ya ji kan Wadanas. Na ce amin. Sai in ce shi ne mu'assas. Wadanas shi ne mu'assas na wannan gina, na gina wannan makaranta. Sanda abin ya taso zuwa ni na ce mutum ga abin da ake ciki. Allah ya ji kan malam Magaji, malam Magaji Suleiman. Ya wannan wuri ban santa ba, shi ya santa. Dan ta washe amanan wurin ya zuwa wata ainihin wurin. Sannan mun masa neman gidan inda wannan mata take. Shekaru mun san inda take ba. Muka je muka nemo gidanta inda take, muka nemi izinin mijinta. Muka je da ni da shi, muka je muka nemi izinin mijinta. Muna neman wannan wuri ta taimaka ta sayar mana, saboda gina makaranta. Shi ne wane ne, kofan Bello, Bello kofan bai. Bello kofan bai. Ga nan a Inuwa Wada. Ta ce zan sai da wuri amma kun san za ku gina makaranta? Kar in sayar ku je ku gina makaranta, ce a wallahi makaranta za mu gina. Sannan ta ce to shikenan wuri na zan sai muku wuri amma za ku sai wuri naira 50,000. Ta ce hajiya mun saya amma ba wani kuɗi a hannunmu. Ce wallahi ku je ku nemo duk abin in samu naira 5 ku kawo za a rubuta. Duk abin ku nemo ku kawo min na da zan samu kaɗan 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 har ku biya. Amma sa mishi Alhaji Wada shine mu'assas. Na zo na gaya masa ga abin da muke ciki. Ce to ku bari malam gani in je in gani in je in dawo wannan. Daga wannan 50 ɗin nan wallahi daga nan wallahi daga nan muka shiga nema. Muka shiga nema. 50 nan sannan wallahi yanzu ta hi miliyan. Lokacin nan. Ta hi miliyan. Haka nan shiga, na shiga, muka shiga nema. Allah ya rufa asiri jin ka samu wannan kuɗi. To, muka biya wannan kuɗi. Dan wanda za da mu shi ne ainihin Alhaji Wada Nas. Ya ce ku je, a je a yi. Muka nemo wannan wurin ka wannan ba. To, Daga nan shikenan, daga nan wannan ga yanzu ga wuri irin yadda ya zama.
Allah ya saka da
Ai an ce abin alherin ga ko da addu'a kai ko in kai addu'a ka ce Allah taimaka, kana ka shigo ciki, kana ciki wannan.
Allah ya karɓa.
To alhamdulillah, muna cikin yaya a zuwa karatun nan ganin zaman gashi dai abun irin yadda yake gashi yanzu yara ƙanana su ne fa da Qur'ani, yara ƙanana ga jikokin guda jika sun duk sun haddace Qur'ani yanzu. Abdurrahman da ƙanin shi sun haddace ne yanzu a wannan ba sun haddace Qur'ani. Ana haɗu da ina mamaki, ashe abin da ashe dama abin bari ake kyalewa ake sakaci ake yi ake samun ainihin kai akan wannan abun. To don haka muna kira daga matasa da ga yara ƙananan gama a dage neman ilimin nan, ba an sa iyaka ba ne, bai da iyaka illa sai in kai ka sa kanka iyaka ɗin. In ka sa kanka iyaka to sai ranka wuya, amma in ka sa iyaka ba, insha Allah abu ne mai sauƙi. Fatan Allah ya ƙara mana buɗi na alheri. Muna kiran ainihin yan uwa gaba ɗaya, ana hulun ganin shigowan izala, amma muna kira ne a zo aikin addini.
Insha Allah.
A zo aikin addini, sai ka aikin addini. Wannan shine ka'ida, shine ainihin zaman musulunci, shine ainihin zaman sunna. Ba ka irin da kai karatu a ce ka zauna a zaure sai an zo wurinka sannan kake sannan ka san ka yake da amfani. A'a, ai karatu, ai faɗakarwa, ai wa'azi, wannan shine. Allah ya wani jagora, Allah ya wani jagora na alheri. Allah shirya mana rayuwa mai amfani. Allah ya shirya mu hanya wani ciya. Allah duk wanda sun gabace mu, Allah kan su kula su in kullum ka rage in na ta zo alfa ta alkhairi iwan da sallallahu alaihi wasallam. Allah ta kiyaye kiyaye ala kulli halin. Allah kan sauƙi wannan rayuwa ya Allah. Allah kan sauƙi sauƙi a wannan rayuwa ya Allah. A wannan tsauri a wannan rayuwa Allah shi ne gare shi. A wannan ainihin tsauri a wannan rayuwa Allah sauka wannan shi ya Allah. Innahu huwa alladhi la ilaha illa hu. Alimul ghaibi wa shahadati huwa Allahu al-khaliqul bari lahu al-asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما آتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء إنك أنت التواب الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.